Amma ban da ke zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya. Za ki fice ki bar gidan bani da damuwa. Sakar zuciya.
Hajiya. To ni ina son zan fita wajen aiki.
Har za ka tafi kenan?
Eh, zan tafi kenan. Amma ina son in ga yaran nan tukuna.
Maryam! Maryam! Taho, babanku yana kira. Awwal! Awwal! Wai yaran nan kamar wasu kurmaye, ana kiran su ba ku amsa.
Wa alaikum assalam.
Dadi, na kwana.
Maryam, tashi lafiya?
Tashi lafiya, Maryam.
Lafiya lau. Maryam, ya na ganki kuma haka biki ta yi makaranta ba?
Dadi, ba na jin daɗi.
To Maryam, a dai kula da ilimi fa, shine ginshiƙin rayuwa. Eh? A kula da yadda kai, me ya faru kai baka je gurin aiki ba?
Wallahi na ke shan ita ma wani ƙarya take, ba wani magana.
Yaya ba wani zazzaɓi, mutum na ɗora ma kanshi ciwo ne?
A taɓa jikinta in akwai wani zazzaɓi.
Ban gane a taɓa jikinta ba, kamar wanda aka samu murhu a jiki. Eh?
San suna ganin hanjin junansu.
Awwal. Awwal.
Baba.
Ka kiyaye ni, ba na son kana matsa ma yarinyar nan. Wai me damuwanka da ita ne?
Wallahi baba, wancan jarabawan ma da aka yi kusan na 19 ta zo ba.
Kai yaran nan. Wai.
Awwal.
Kuma abin da ya kawo ta garin nan.
Awwal. Ba na so fa. Ba na son kana matsa ma yarinyar nan. Wai me damuwanka da ita ne?
Allah ya shirye ku.
To amin amin. Hajiya, ni zan fita wajen aiki.
To Alhaji, za ka tafi?
Eh.
To Allah ya tsare.
Dadi, a dawo lafiya.
To Allah ya sa.
Allah ya tsare.
To da ya dawo lafiya. Wani ƙarya mu za a ma ƙaryan karatu. Ba da lafiya, ba da lafiya. Ƙarya nan ma kawai.
Eh, ina ji. A'a, ni guda uku kawai na gani. Daga leshi sai atamfa sai shadda. Gaskiya ni ban gani ba, kuma guda uku kawai zan yi dan gaskiya wallahi ban da kuɗi. Daman ko wancan ma kuɗin da baba yake ɗan bani na school ne, su ne nake ɗan ƙara ajiyewa da kuɗin kati da yake bani. A'a wallahi iya su kawai zan yi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Aisha!
Maryam. Ya kike? Sannu, ya gida?
Lafiya, duk da ina Duk da ina fushi da ke, mun je mu zauna.
Ina jin daɗin ki. Wani irin kina
Sakar zuciya.
Bismillah. Maryam kenan ɗin mata.
Sai ina jin ki. Me yasa ba kya kira na kuma ba kya ansa waya?
Allah sarki, wayata ne ta samu matsala. Ke ma kin san ba zan ki kiran ki haka nan ba.
To me yasa ba kya ansa waya kuma ba kya kira na?
Na ce miki wayata ta samu matsala. Kuma ni ma ina kiran number ki baya shiga.
Number nawa? Shi gaskiya sai dai in network, amma waya na kam.
Sai dai shirin network.
Gaskiya kam network ɗin ne. Ya kwana biyu?
Lafiya ƙalau wallahi, ya kike?
Lafiya su.
Ƙalau wallahi.
Ya su mama? Na ma daɗe ban shigo
Lafiya ƙalau, ke baki da mutunci.
Ba haka ba ne, kar ki ce ban da mutunci ba za ki gane ba. Wallahi gidan nan ba a bari na ina fita. Ga wannan yayan nawa. In kika ga iskancin da yake min a cikin gidan nan.
Yayan naki ai ina so ma in tambaye shi.
Kake magana akan shi da Allah bari, maybe ma in kina nan za ki gani. In dai wannan ne. Haba. Ki bar maganar shi kawai. Yana yin sai ka ce shi kaɗai ne da nan gidan. Shi ke da ikon shi.
Salamu alaikum.
To zaki haƙuri zaki, yayan ki ne sai ki riƙa bashi
To in kana haƙuri, in mutum yana so ka bashi girma, ai shi ma sai ya riƙe nashi girma.
Eh, na san, amma dai ke ma dai ki ƙara haƙuri.
Salamu alaikum.
Ina yi wallahi.
Maryam, da Allah ku koma ko da cikin falo ne, ina son dan yi wani abu a nan wurin.
Saboda me za mu koma cikin falo?
Saboda na isa da wurin.
Wallahi ba inda za mu je, muna nan wurin.
Ke, na rantse da girman Allah, zan karere ki, in harɗa ki, in ɗaure ki a buhu wallahi in mai da ke inda kika fito.
Sai dai ka faɗa, amma ba yanda za ka da ni a cikin gidan nan.
O kina ganin ba zan iya ba kenan, ba zan iya ba ko?
Eh, abin da za ka iya. Kana taɓa ni, daɗi kuma zai dawo cikin gidan nan.
Saboda ke Ni kuma ai kin sani ina da kafar gudu, ko da daɗi zai zo ya dake ni zan iya guduwa na, amma ni sai dai in ragargara ki in karya banza in karya wofi wallahi tallahi.
Sai dai kai magana.
Ba inda za mu je.
Maryam.
To wallahi kun tashi a nan.
Allah.
Dalla ku wuce ma.
Ki haƙuri.
Dalla ku wuce. Ku fita kawai.
Kawai ma yi
Ku wuce. In gani ki ƙara zama a wurin.
Ni fa bana son abin da kake mu a cikin gidan.
An miki.
Bana so.
An miki.
To shikenan, baba zai dawo ya same Ci gaba.
Kaka ya dawo.
Kawai mutum bai ya sani yanzu an zauna ana
Ba baba ba, kaka ya dawo. Yar yana hankali.
Wai me yake damun ku ne?
Wai- Wai
Kullum cikin masifa kuke. Wai me kuke yake damun ku ne wai?
Momi, wai na zo nan wurin ne, wai na ce su dan tashi su koma falo. Ina so zan dan yi wani abu a wurin. Kawai shine wai ita ba za ta tashi ba, mutuwa tashi.
Ke Maryam, ba kya jin magana ko? Ba kya jin magana, kullum sai na miki magana akan yayanki.
Muna zaune da Aisha nan wurin kawai.
Ba ki mun shiru da Allah, mara kunya kawai, kullum sai na miki magana akan yayanki. Ba kya jin magana da Allah. Haba. Ka rabu da
Yawwa momi, ga mata. Ga mata, wallahi gaba ɗaya ta rena ne yarinyar nan gaba ki ɗaya, ni inda ma za ku kore ta bar gidan nan, wallahi tallahi.
Bari mahaifin nata wanda take gadara da shi ya dawo. Dukkan
Yawwa yawwa momi, yawwa momi. Yawwa yasa nake mugun yinki wallahi tallahi. Amma gaba ɗaya shi daji kawai kiran shi mutanen da ɗan wallahi kai kuma ya
Sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya.
Bonanza ye, bonanza ye, bonanza ye, bonanza ye, bonanza ye, bonanza ye, bonanza ye.
Alhamdulillah, ya kasuwa ne?
Kasuwa alhamdulillah.
Me ya samu wayanka?
Wallahi waya ta tun jiya tana caji.
To ya yanayin farashi ne?
Yau farashi muna 12,500.
Kwando nawa ne kuka samu?
Kwando 45.
45. Kun sai da nawa?
Mun sai da kwando takwas.
Da na kira ka maka ɗauka da ba za ta ba. Saboda mutane suna jira na office. Eh, bari in je office.
A wanda gwara da ka zo mai gida.
To shikenan.
Saboda ka ga yanayin kasuwa.
Eh, haka ya kyau kuma Allah ya taimaka.
Bonanza, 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 bonanza. Gara ba sa iya, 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 gara ba sa iya.
Sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ba kuwa gidan ne. Assalamu alaikum. Maryam. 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 Me ke faruwa ne? Waye taɓa min ke ne? Eh?
Ba mummy ba ne. Kawata ta zo shi ne wai yaya ya ce mata wai ta fita ta bar gidan nan don na mishi magana. Shi ne mummy take zagi na tana ja min kunne.
To ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Kin ji ko? Ki yi haƙuri. Kin san ba zaune nake gida ba, ballantana in san me ke faruwa. Eh? Duk abin da za su ce miki ki yi haƙuri da shi, kin ji ko? Tashi ki je ki wanke fuskarki. Je ki wanke idanunki. Kin ji ko? Bari in je in same su. Na san yadda zan yi da su.
Sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya.
Mutumin nan har yanzu bai fito ba. Fa kayan nan da ana ƙoƙari suna kan hanya suna zuwa, amma dai har yanzu na kira bawan Allah nan ya zo ya ba mu kuɗi, abin ya ƙi ba.
Sakar zuciya, sakar zuciya.
Salim, ya gida? Da kwana biyu kai kuma a office.
Na zo zuwa layi, na ga wajen 4 hours ma na ina jiran ka.
Kai, sorry, ba ka yaƙuri, commitment sun yawa. Eh, gaskiya ne.
To lafiya ko?
To, ya wallahi akwai dai matsala gaskiya.
Okay. Okay, to ba da mazan ji.
Okay.
Zuciya. Sakar zuciya.
Salim. Me yake tafiya da kai ne?
Ya akwai problem ne gaskiya a ɓangaren kasuwancin da nake gudanarwa.
Gaskiya ne.
Duba da cewa kaya yanzu sun tashi gaskiya a kasuwa. Sannan ɗan abin da muke juyawa kuma ya ɗan yi ƙasa gaskiya. Ba kuma komai ya jawo kuɗin hannu ya scarce ba sai duba da cewa tashin da kaya a kasuwa shi ya jawo kuɗin hannu ya ƙaranci.
Gaskiya ne.
Saboda in kana da miliyan 100 a hannunka, in zaka so kayan da ya kai tirela uku ko biyu da ita misali, to a yanzu sai dai ka siyo tirela ɗaya, ɗayan ma ko da rabi ko da kwata.
Saboda yanayin kayan da
Saboda yanayin tashin kayan da yi.
Ok, na gane, na gane.
To a ƙarƙashin haka na zo ina neman ɗan agaji a wajenka. Abin da dai ka saba yi ɗin nan na zo ka agaza min.
To ba damuwa Salim, kamar miliyan nawa kana so ne?
To ya ba yawa dai abin da nake nema gaskiya. Ba zai wuce irin 350 haka ba, irin miliyan 350 haka.
Miliyan 350. To ba damuwa, zan tura maka miliyan 250 account ɗinka, ƙarshen wata sai na cika ta maka miliyan 100.
To ya.
Eh, insha Allah ba damuwa, amma wannan rance na baka.
Shikenan ya, insha Allah.
Allah ya taimaka.
Na gode ya.
Ba damuwa, insha Allah.
Na gode ya. Allah ya saka da alkhairi. So akwai wata shawara kuma du. Ba wai iya wannan abun ne nake ɗauke da shi ba yanzu. Akwai wata shawarar da ya kamata a ce na kawo. Akwai sabuwar kasuwa na international market.
Okay, international market?
Yawwa, akwai wani bawan Allah da na ji ya sa store ɗinsa a kasuwa zai sayar. Sai na ga cewa ya kamata in faɗa maka. Ina ganin cewa in har Allah ya sa ka siye shi, in Allah da za a amfana da wajen nan a wajen ɓangaren irin business ɗin da kake gudanarwa.
Gaskiya ne. To ba damuwa, kamar ka ji price ɗin da suka sanya suna buƙata akan store ɗin nasu? Farashin kuɗin da ke so.
Gaskiya ban ji farashi ba, kuma ba farashi ne abin da ya kamata mu fara bibiya ba. Kamata ya ka yi delegating ɗin wasu daga cikin mutanenka su je su ga location ɗin wajen. In ya yi daidai da irin yadda kake buƙatar sa, sai a yi ƙoƙari a ji farashi, sai a ga ya za a kai.
Ai ba ni da buƙata haka, ai tunda ka san business ina kuma ka san me ya dace da ni, har tunanin ka ya kawo wannan kyakkyawan tunanin cewa ya kamata na mallaki wannan gurin saboda na samu ƙarin natsuwa a cikin business ina, kuma wuraren ajiya na su ƙara faɗaɗa. Ai kawai na baka wuƙa da nama yanzu. Ka tambaye su nawa ne yake buƙata, ko kuma mutanen da ya hannunta a gurin nawa ya ce yana buƙata. Duk abin da yake na suka kira ni kamar biya ni, ko ka zo ka same ni a gida ma kawai. Eh, insha Allah sai a gurin kawai, ba da mu.
To ya ba matsala, insha Allah zan yi ƙoƙarin yin haka.
Ba da mu.
Da yardar Allah.
Shikenan.
Insha Allah zan je ne.
Ba da mu, sai an jima. Sai ka da mu, na gode yau, shikenan, sai an jima. Allah ya taimaka. Ba da mu, insha Allah.
Sakar zuciya. Sakar zuciya za ki fice ki bar gidan ba ni.
Ke. Allah.
Zan sa ruwa a wuta.
Allah san ba. Akwai abin da nake so.
To ruwa zan sa, an sace na sa ruwa a wuta.
Ba magana ne. Kin ga baki ɗaya ba kya ji? Yar yana hankali kawai.
Wai me yake damun ku ne a cikin gidan nan? Me yake faruwa ne? Wai ku kullum kenan ba ku da hankali kamar wasu mahaukata a cikin gidan nan? Kai me ya kawo ka cikin kicin ɗin nan?
Na ce wai ina so dan
Kai mace ne, fita ka bani guri dan Allah. Wai me ya faru? Me ya faru?
Mama, kawai zan ɗaura abu a wuta fa shine ya shigo kawai na ba shi wuri wai zai ɗaura ruwan zafin da kika ce na sa ne zan ɗaura.
Rabu da shi, ɗauki tukunyan ki kai abin da
Bani da damuwa. Sakar zuciya nake amma ban da ke. Amma ban da ke.
Sadiq, ya magana aikin ka ne?
Alhamdulillah wallahi. Aiki yana tafiya masha Allah.
Da fatan dai kana mai da hankalinka sosai kan aikin.
Sosai sosai wallahi. Aiki na tafiya da kyau sosai ma.
Allah ya taimaka, saboda wasu ma mamaki na suke kamar ni yadda Allah ya manta da dukiya wai na saka ne na a gurin aikin koyon takalmi.
Allah sarki.
Ya ce musu ba haka ba ne, na saka ne ka koyi rayuwa. Saboda rayuwa bai kamata a ce an nuna maka komai da komai na gata ba kai kwance ka baka iya aikin komai ba.
Gaskiya ne. Haƙiƙa haka ne.
Ita sana'a koya take ba a raina ta. Sai ta zama sila arzikin mutum.
Gaskiya ne.
Sannan mutumin da bai kamata a ce da ka dawo gida da ka dawo makaranta ba sai ka zo gida kai kwance ka. A'a, yana da kyau ka samu experience da yawa ta wasu abubuwa ta ɓangaren business.
Eh, haƙiƙa haka ne.
Shi ne cancanta. Ba a san ko ta nan ba Allah ya yi ma arziki ko ka zama sirrar samun arzikin wasu ma. Shi ne babban dalili na. To ya magana ɓangaren karatu kuma?
A karatu ana yi wallahi.
Shi ne makasudin ma dai abin da ya fi damu na kai kasan.
Eh, gaskiya ne.
Karatu ana yi.
To Allah ya taimaka.
Hakika. Amin summa amin.
Dan abin da ya fi damuna kenan. Ina son ka mai da hankalinka sosai akan karatun nan. Ina da buri da yawa wanda ya kamata idan Allah ya taimake mu zai cika insha Allah kan karatun ka.
Ba damuwa, insha Allah za a ci nasara.
Saboda bani da abin da ya wuce na kula da kai, saboda ka san karatu yana son mai da hankali ne.
Gaskiya ne.
Yawa ba abokai a makaranta ba, a je can a je can, ko a zauna ana labari ko a shiga class, ba za ka yi abin da ya kawo ka ba. Haka yana ba da matsaloli da yawa a rayuwa.
Sosai ma kuwa, gaskiya.
Especially mutanen da suke samu gata irin ka, sukan watsi da karatu ko suna duba cewa ai suna da wani wanda zai biya wani abu wanda ya kamata cewa a bashi ko menene. To ni ba ka ne sun ka zama ba. Ina so ka zama ta ko ina a rayuwa za ka yi dependent ɗin kanka. Allah ya taimaka kan karatu.
Insha Allah zan baka mamaki, zan baka kunya. Insha Allah.
To me ya matsala ka kuma yanzu?
A ba ni da wani matsala Allah yanzu.
To ba damuwa, tashi ka tafi.
Ni gida kana shagwaɓa yaron nan da yawa wallahi.
Na shiga shi kuma. Me na shiga a ciki?
Duk wanda ya same ka matsayin yaya ko? Wallahi ya ji daɗi.
To ba damuwa, na gode. Ai ba shiga ba shi nake ba. Ina ɗora shi ne akan system na rayuwa. Saboda yanzu rayuwa kin san mu maraya ne kuma ƙaramin kanin mu ne gaba ki da kin fi kowa sana haka. So ya kamata in ɗora shi akan karatu, addini, sana'a. Wasu mutane ma kafin ki gaya haka suna gaya min cewa abokanina ya zan ɗauki ƙanina in je in kai shi a gurin koyon takalmi ba ce ina da abin da dukkan abin da yake so a rayuwa zan masa. Na ce musu ba haka ba ne, na sa shi ne ya yi ilimin zaman duniya, ya koyi sana'a, ya mai da hankalinsa akan sana'a, karatu, hakan zai sa ya achieving a rayuwarsa. Ba da ya dawo makaranta ba ya ce min kaza yake so, da ɗeba an bashi je bashasha, zai samu wasu abokanai ɓata gari wanda kafin na sani juyo da rayuwarsa ta dawo akan turba da nake so an yi nisa. Shi sanya nake sa idanu akan shi, nake masa wasu abubuwa wanda za su sa ko da ba ni a rayuwa ya kasance ya zama mai nutsuwa da tunani, ya san zai tafi da rayuwarsa. Shine tunanina.
To Allah ya shige mana gaba.
Amin amin, godiya nake. To ba dan komai a gidan ne?
Ban gama abinci ba gaskiya, sai dai in ɗiba maka ruwa ka sha.
Ai ko murmushin ki ruwa ne kawai har na ji na ƙoshi.
Sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya.
Yanzu nake ƙoƙarin shiga ai. Ko? Ki shiga in gaishe da su malam.
Eh, kin san da ya na fito gidan nan
Wai ke in tambaye ki kawai da nan daga magana sai ku tashi ku fita? Gaskiya ban ji daɗi ba.
Amma ya biki ji daɗi ba, dole mu tafi. Muka san meye tsakanin ku ke da
Amma dai ba za ki tsaya ki iya kare mu kina jin maganganun da yake faɗa
Ki duba maganganun da ya fa. Dole kuma sai mu zauna sai mun ji gulma. A tafiyar mu shine daidai.
A gaskiya fa.
Wallahi a'a. Tafiyar mu kam shine.
Yasa amma ni ne ba zan tafi ba.
Eh, haka ne, amma dai kwari da muka tafi.
A'a, gaskiya ne ba
Gaskiya dai ba abin da ya yi.
Haba, ya isa mu wani abu yana hauka ne?
Yayin naki fa. Bai kamata kina gaya mai.
Yaya ko yayi?
Kamar yaya yi.
Ta Allah wannan bai da amfani, ba na son kina min magana shi. Ba na son kina min magana shi, dai ba ki so raina ya ɓaci kawai ki daina.
Ni kin ga ma ki ɗan raka ni saboda jakana ta ɗan san shi shi ne ka nan sai bashi.
To aikin momin fa.
In na je na kai sai mu dawo.
Ko shikenan mu je.
Sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya.
Ana jakana ne da ka gyara.
Ba na gyaran jaka. Akwai mai gyaran jaka nan kuma ya riga ya tashi. Mu ga ko zan iya. Mu ga me ta yi?
Nan da ya fita. Ko wani ƙarfe a shi ne ya fita.
Ya. Ko ina ga zan sa ina ga
To a ɗan taimaka a duba.
Bari in duba in gani. Yawwa, ina ga wannan zai zama.
Sakar zuciya, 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 sakar zuciya.
Kuma na ina ga tashi nan ne, lokaci ya ƙure. Bari ka gani. Ah, kai! Waɗannan sun yi mantuwa kenan. To, ko sun yi nisa yanzu?
Zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya.
Na gode sosai, na gode, na gode.
Abubakar, mun gode, Allah ya saka.
Wallahi da wa'insu ne kam sai dai kawai su yi abin da ke
A'a, ba to me a ce?
Ku matsa wurin.
Ai na ba mata magana ma.
Wa ce maka wannan Zubaina kenan. Ita ma da zira ta so maka zance wannan yarinya.
Gaba ɗaya hankali ta maka ba.
Ka san wannan abubuwan cuta.
San abun batu.
Ina za ku biya ta?
Wallahi kuma kaga aikin da aka yi mana yana cikin jaka. Aikin da aka yi mana yana cikin jakan nan.
Ya mu je mu san ma me za mu faɗa ba, dai mu ta rarraba idanu sai ka ce wani.
Me sunan malama?
Sunanta Maryam. Ke ba wani shakka da zaki. Wannan ba ɗan uwana ne fa. An gobe yake kuma yana da kuɗi wallahi na fi kira.
To shi ke nan, bara na bashi.
Kuma da na tashi a shago ai da na ɗan taka.
Ba matsala ne ko bari. Mai da waya da ita. Ko ne Abubakar.
Sai na je.
Sun gani a zuciya kai kaɗai ne. Na ji na gani aure na da kai nake buri. San ka ne yasa kullum zuciya take ta nishaɗi.
Na daɗe da soyayyar ki a zuciya. Ka so a so ka shi ne burin zuciya. Samun masoyin gaske a duniya. Samun kishi ne burin zuciya yanzu na shaida.
Rayuwa ban babu ke.
Ke dan girman Allah ba za ki kashe wakan nan ba ne?
Yanzu kuma menene? Duk fa rigimar da kake ji da shi fa ni ina ji da shi a cikin gidan, ba na son damuwa. Ba na so.
Wallahi in kika ce zaki mara rashin kunya yanzu, wallahi zan kakkarya ki.
Yanzu fa wanke wanke nake, ka zo ka zauna a inda nake. Kai me yasa duk inda zaman hankali kwanciyar hankali.
Shikenan, ni ba zan zo zauna ba banda ikon to nan wurin nan wurin wurin shikenan an yi shi ne kawai dan wanke wanke.
To ka je wani wurin ka zauna mana. Ba na son damuwa.
Me yasa ba za ki shiga ciki ki wanke wanken ki ba?
Wanke wanke ne? Gashi nan yi.
Dan rena hankali ba. Wataran yana karya miki kafar baya. Ina ma fase ma. Kai da yau na ɓaci ma mutum ba za a yi ba ga wani hanya. Gaba ki ɗayan tana gidan nan ba wani abun kirki da mutum zai iya a rayuwar shi.
Sakar zuciya, sakar zuciya.
Sami Allahu liman hamida. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Me yake faruwa kika yi tagumi haka a cikin dare?
Ba dole in yi tagumi ba. Shekarar mu 6 ba haihuwa, don Allah don Annabi. Dole in yi tagumi mana, gaskiya abin da ya fara isa na gaskiya. Gobe ya kamata mu je asibiti gaskiya a duba mu.
To karki damu idan wannan ne. Kin san haihuwa na Allah ne. Kuma mun yi aure na soyayya wanda muke ƙaunar junanmu. Kuma burinmu da ni da ke gabaki ɗaya mu kasance mu ga 'ya'yanmu. Allah bai kawo ba. In duk wannan ne yake bata mai kira har yakan saki kan shiga tunani da tagumi, Allah ya kai mu gobe lafiya. Karki damu. Amma abin da ke son ki gane, zuwa asibiti ba shi ba ne yake kawo haihuwa. Allah shi ne mai ba da haihuwa a lokacin da ya so. Abin da ke so ki ci gaba da addu'a. Wasu kan yi aure shekara 20, 10, 15 sannan samu haihuwa. To ba mu yi late ba, Allah shi ne mai ba da haihuwa. Ki daina ɓata ranki, kin san bana son damuwa ki. Ki ɗan yi murmushi mana. Yi mun murmushi. Ko ke fa? Ai bana son kina kawo damuwa tare da ke. Da hankali na ya kwanta kenan, amma bana son ganin shiga cikin damuwa kina tagumi. Insha Allah Allah ya kai mu gobe.
Sakar zuciya,
Allah ya kai mu.
Amin amin.
sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya.
Hello? Sorry da Allah, ba nake magana. Okay. Na gane. Lafiya ƙalau, kwana biyu. Lafiya lau. Eh, daman da Allah ina so mu haɗu, ko za ka iya zuwa gidanmu? Eh, idan ka ƙaraso ƙarshen layi ta hannunka na dama shine gida na ƙarshe a wurin. Kana ƙarasowa kawai ka kira ni. To shi kenan, ina zuwa.
Sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya, sakar.
Ah, uba, dakta. Ya kwana biyu.
Da gari. Kai ya jama'a.
Ya ibada.
Kai ya kwana biyu.
Kai gaba ɗaya kaya yi.
Kamar
Shi ɗaya ka tafiya ka ba. Ai ba a rayuwa haka.
Gida Gida abubuwan ne. Kai ka san yanayin abubuwan namu dama Can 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 can. Kai, ya ne a kallon ƙwallon?
Ina ma Congratulations na ga ka buɗe sabon, ka buɗe wani katafaren shago.
Allah ya kabari na buɗe wata yar iya ne na a Plaza.
Na ɗan yi takusa.
Wallahi tallahi dama. Wai ya rage muryan ka wani tun ko dai ka tafi wancan aiki shirman da ai na sani dama. Wato kallon ball. Shi ku in tambaye ka, shi kallon ball na barka kallon shi.
Wallahi tallahi.
Shirman banza ne, kana harkan waƙa ka je ball kuna ta haya haya haya, muryan ka rashi, kuma kai ka san da cewa muryan ka ne jari.
Ai kai in banda abin ka kai yanzu in mutum ba wallahi ai muna ganin shi kamar bai waye. Wallahi tallahi.
To gashi rashin wayewan ta ja ma ƙoƙarin ka ya toshi. To yanzu maganar da nake ma, mun to tare da wannan abokina din. Yawwa, akan yana so ka yi mishi waƙan siyasa.
Wani irin waƙa za a yi ma? Waƙan siyasa ne ko kuma na suna ko kuma na biki?
Eh, waƙan ɗan takarar gwamna ne.
Ɗan takarar gwamna?
Eh.
Already ka taho da list ɗin?
Eh, na zo da shi komai da
Amma ya gaya ma farashin yadda nake aiki?
A'a, bai gaya mun ba, ya ce dai in muka zo kai abokinsa ne za mu ɗan samu ɗan sauƙi yanayin aikin.
Ya idan ta biya a tuwa tun da tare kuka zo da shi, gaskiya ba abin da zan iya cewa saboda abokina ne sosai. Don ko kyauta ta kama zan iya ma.
Gaskiya ne.
Eh, yanzu kawo list ɗin.
Ok. Yanzu ga list ɗin, komai da komai yana ciki.
Ok, to shikenan, babu damuwa.
To abokina za mu ci.
To shikenan ba.
Kamar yaushe ne za mu zo mu samu aikin nan?
Kamar rana ita yau insha Allah.
Da safe ko da rana?
Misalin ƙarfe 1. Wai ina mai yake ne?
Wai ya ta tana nan gaya ma tana ta baka wani kuma sai ya zan yi da ba.
Bari mu je wannan gida ba da ma insha Allah. Insha Allah.
Allah ya shirya su.
Jaka ba da jama'a suna.
Salamu alaikum. Barka da aiki. Abokina. Kado kwana biyu.
A'a, abokina, kai, kwana da yawa.
Ya gajiya? Ba ka yi ban Wallahi.
Zauna, bismillah, A'a, ba bismillah, ba matsala.
Zauna, kai kuma ba.
Ya kwana biyu?
Alhamdulillah wallahi.
Da daɗewa fa.
Wallahi tallahi.
Kai, ya harkoki?
Wallahi ina ta kai kana kowace kana busy.
Wallahi busy ya riƙe ni daga school sai gurin aiki. Ba ko yawo ba na zuwa kana gani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kwana nawa ba ma haɗu da kai ba. Kuma ziyarar nan ku kun daina kawo mu.
Wallahi. Abokina, kar ka damu. Lokaci ne wallahi.
Gaskiya to ya za a yi?
Babu kuɗin ma sai an
Kai ka bari. Dan samun dama ma in kira jama'a fa yanzu ba na samun dama.
Allah.
Ko in kira jama'a.
To.
Allah. Wallahi gaba ɗaya ba ni da lokaci ne fa. Yanzu ba zan tashi a gurin nan ba sai 6:30. In na tashi na je gida na yi wanka, gajiya ya bi jikina, sai ka ga da na samu guri sai ka ga na kwanta.
Gashi kuma an fito da safe An zo sai kusan ƙarfe 6:30 an tashi.
Gashi nan.
Ina lokacin da za a yi
Ba ni da wani lokaci. Shi yasa gaba ɗaya abokanai fa suna ko na rabu da su ne ko yaya, duk ba haka ba ne wallahi.
Haka ne kan wallahi. Wani sai ga kaman kawai ba ka son zumunci ne da sauransu.
Wallahi Rashin time ne kawai. Yanzu kana ko budurwa na fa yanzu ba ta da lokaci na.
Gaskiya ka ɗauka.
Sai ta kira ni ma sau nawa ban ɗaga wayanta ba.
Baka ɗaga ba.
Ta ma yi fishi da ni.
Ƙwarai kuwa.
A
To ya kasuwa, ya aikin dai?
Kaga yar halak ɗin ma tana kira ko? Maryam ne.
Mutumina.
Ka bari kawai. Ban san ma yanzu me zan ɗaga in ce mata ba, ba ni da abinci yanzu.
Ba ka da abin da kace mata.
Zan daure dai yau in na koma gida kawai na kira ta.
Eh, gaskiya.
Wallahi. Gaskiya ne.
To. Gaskiya ai da ku daidaita ai har sai da haƙuri ma.
Wahala ne ma.
Eh?
Zan kuma cike lokaci in kira ta kawai. In na kira ta za ta fuskance ni.
Gaskiya ne. In Allah ya yarda.
Maryam ai mace ce.
Gaskiya.
In dai zan mata magana za ta fuskanci damuwa na sosai ma kuwa.
Ba matsala.
Gaskiya ne. To ya harkokin, ya sana'anka?
Wallahi, Alhamdulillah muna nan muna yi wallahi.
To ya su daɗi?
Muna nan wallahi. Yana gaishe ka ma wallahi.
Zan jure wata ran je in gaishe mu gaisa. Na daɗe fa ban je na same shi mun gaisa ba.
Gaskiya. Gaskiya kai ma ziyarar naka sai a hankali.
Kai, abokina abin da zan yi kawai. Zan dinga cire weekend haka.
Gaskiya ne wallahi. Eh, gaskiya a ruwa dan gaisa ba.
Bi muna gaisawa da al'umma. Kar abin ya zo ya yi yawa kuma.
Yayi kyau. Hakan ma dai daidai ne wallahi.
Wallahi. Wallahi.
To ni abokina zan ware.
Kaya ba tun daga yanzu ya za ka bar nan yanzu mintin ka nawa a nan gurin?
Ya za a yi ne sai a hankali. In Allah da zan taɓa ka da Ba.
Ba damuwa, na gode sosai.
Kai, wai ina zan sa kaina ne? A ce wajen shekara 6 da aure, amma har yanzu ba haihuwa? Sannan kuma an ce lafiyan mu kalau, wannan abu yana ɗaure min kai.
Gaskiya dole ne na nema ma kaina mafita. Nan ba zan iya zama haka ba, ba yara. Amma ga kanin shi fa a gida. Me zai sa kawai ba zan neme shi ba? Amma fa ba kyau. Ba damuwa. Dole in samo ma kaina mafita. Shi ɗan zan nema. In ba haka ba, zan mutu ban gan 'ya'yana ba. Bari mu gani.
Wai guda nawa kika turo ne? Dan ni fa ban ga ko guda ɗaya ba. Sannan kuma wannan group ɗin na waye, waye samu a ciki?
Yawa, Maryam, da Allah kayan nan ki wanke min su, zan tafi studio saboda ina sauri, ba na son abin nan.
Wallahi ba zan wanke ba, dan ni ba baiwar ka ba ne, bayan da za a ka sa ni wanki.
Ke, na ran to bai wai.
Baba ne kaɗai yake da niyan yake da wanda yake da wannan right ɗin da zai sa ni wanki, amma ba kai ba.
To na rantsi da Allah yake yi wankin nan kuma in ba To wallahi in baki wankin nan ba, in na dawo wani tarar da wankin nan a nan inda yake, na rantsi da Allah jakin Kano ma ya fi ke da kuwa.
Wallahi ba zan wanki. Kuma yanda ka zubar da su a ƙasa, a nan ƙasa zaka zo ka.
Okay, na fara ganin kin fara ganin kin girma ko? To wallahi zan ragargaje ki kwanan nan. Zan yi maganin ki. Ai baba zai yi tafiya. In rena hankali. Kuma in zo in dawo in samu baki wankin ba, za ki ga yadda za mu yi da ke. Kuma suna nan a nan gurin. In dawo in ga baki wankin ba.
Sakar zuciya, sakar zuciya, sakar zuciya.
Ai ma in aka buga wannan kin da nake buga da zan yi waƙa da shi da ba ƙaramin mugun kyau zai yi wallahi tallahi.
Kai tun da na zo gurin ka amma sai da na kake kuma ka manta da ni.
Kai malam Ma'azu, malam Ma'azu, wallahi baka san ma menene. Kawai ina danna abun nan ne ina tuna wasan mu jiya. Ai zai mun san fiye na ke gaya ma maranyin masa ragar.
Yanzu dai ba shine damuwa ta ba. Yanzu ma ka san abin da ya kawo ni wurin ka yanzu nan? Kamata a ce kuma ina da ra'a kuma Qur'ani, abin da ya kawo ni wurin ka kenan yanzu nan.
Kai, ai ina Ma'azu, wallahi tallahi Ma'azu, aikin nan naka bayan gaba, saboda na rantsa da Allah na haɗa gurin ma kuma ba ma wannan ba ne damuwa. Yanzu haka wallahi tallahi makogoro na ya toshe.
Yanzu kana son ka ce min kenan aikin ba zai yi ba?
A ya zan ce kira Qur'ani ba za ta yi ba, za ta yi mana.
Ya kamata a ce an fara aikin saboda next week zan koma makaranta ne.
Gaskiya aikin nan naka wuri yana kyau.
Ha. Sati ɗaya ya yawa mana.
To ma da kake.
Ka san ina son koma makaranta ne yanzu ba.
Me yasa ko da aka ce ustazai ko ne kuke da haƙuri, ya kamata a ce ka ɗan abin nan, ya kamata a ce ka gane kuma
Kai ma ka duba magana na mana. Ina so in koma makaranta ba.
Yaushe za ka koma?
Ina son kuma satin nan kuma kai ka ce min wannan satin bare yi ba.
To ma gaba ke dai ka ƙara ko kwana ɗaya ne a garin.
Anya zan yi losing ɗin abun da yawa ne sosai.
Wallahi tallahi akwai wa'inda nake expecting za su zo su same ni yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum. Abokina. Kai. Kai, ya aiki. Abokina, kwana biyu ne. Kai, ya jama'a. Ya ne? Assalamu alaikum.
In kun kammala da su zai iya dawo da yamma insha Allah. Mu je mu za mu ƙarasa.
Ba da mama, na gode, na gode, na gode. Ya Ustaz. Allah ya taimaki Ustaz. A mutumina.
Yawa.
Wallahi tallahi Kai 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 kai.
Komai ba komai. Kai, bismillah, ai nan gida ne a wurina. Bismillah, bismillah. Kai, Haji Awal, ya ne? Ya aiki?
Kai, wallahi no.
Ya yi kamar kana tunanin wani abu ne.
Kai, ka bari ka wallahi.
Ya magana aikin mu nan ne?
Kai, ai kaku. Ban ce komai ba dai kaku. Wallahi an dan samu
Kai bona plate ko ne?
Ina maganin wallahi da nake gaya ma jiyan nan ya kamata a ce da dare na kammala waƙar nan, amma na fara. Matsalan da aka samu ƙwallon muka je, ka san jiya muna da Champions League. Kuma muka ɗauki kofin nan na dinga ihu, na dinga ihu.
Yanzu dai za ka ce ba ka yi ba?
Ƙarasawa ne ba.
Kai, ai wannan rashin cika alkawari ne, amma yi magana da kai kuma ka zo ka mana haka.
To ai wallahi matsala aka samu, ku yi haƙuri, ba laifi na ba ne, saboda laifi na ne dai, amma dai a dai haƙuri. Wallahi kallon ƙwallon da na yi wallahi, kuma jiya mun ɗauki Champions League na dinga ihu. Gaba ɗaya murya na ce da muku waƙar nan ku kanku ba za ku so ta ba.
To kai ka san kana da aiki kuma an baka mai muhimmanci, ka je ka biye kana ta ihu a gidan kallon ƙwallo, ka bar aikin mutane.
Dan Allah a ɗan sai inda za a yi, dan Allah dai a ɗan bani ko nan da kwana 2 ne dan Allah.
To kai yanzu garanti muka zo nan da kwana 2 za mu iya samu, saboda mai gida ya takura mun ne ba.
Insha Allah za a samu.
Ba matsala ko? Ba matsala ko? Abokina, za mu ci.
Shi kenan, dan Allah.
Amma.
Amma ni abin da nake so da kai guda ɗaya, dan girman Allah kar ka sake mana da sabantu. Saboda yanzu ka kalla shi wannan zai ɗauke ni kamar da wani abu ne. Na kawo shi akan za ka mishi abu, shi kuma ya zo har ran shi ya ɓaci.
Yanzu shi kenan. Ka san ba halina ba ne cika alƙawari, rashin cika alƙawari. Wallahi ba da na samu zan tun da daddare zan yi abin nan. Amma yanzu insha Allah ba matsala ma.
Ka ce kwana 2 ko?
Kwana 2.
Da yamma.
Eh, insha Allah.
Ok, to ba damuwa, ni zan san yadda za mu yi da shi tunda mai gidana ne mun daɗe, amma dan Allah kai ma ka daure ka cika alƙawarin nan.
Ba matsala insha Allah. Ba za ka samu.
Shikenan, ba wani abu.
Insha Allah. To abokina.
Yaron nan ta zama da iska. Wallahi ka cika alƙawari. Rashin cika alƙawarin kamar rubuta ne ba.
Eh, gani a kan kwanan nan. Eh, daidai pole ɗin nan ba?
Ta ina kenan? Ai ga ni a ƙofar gidan ban ganka ba. Ok, ga ni nan zuwa.
Ok, to shikenan sai kin ƙaraso.
Ke ce rabin jikina, sakar zuciya. Ke ce mamallakina, sakar zuciya. Ke ce sakar zuciya. Sakar zuciya. Sakar zuciya.
Assalamu alaikum.
Aminu alaiki salam.
Ina wuni?
Ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya.
Kwana biyu.
Wallahi lafiya, tun ranar ina ta expecting kiranka.
Allah sarki. Wallahi kin san yanayin aikin namu ne ba mu cika samun sukuni ba. Amma tun daga shi yanzu na zo ai gani ya kori ji ko?
Haka ne, na gode fa.
Na Kash, ni na manta da wannan ma, kar ki damu, wannan ba komai ba ne.
Maganan jaka. To shikenan.
Ba komai. Amma in ba za ki damu ba zan so mu ƙulla muhimmin zumunci mai ƙarfi a tsakaninmu.
To ai tun daga ranar daman aka ƙulla zumunci.
To masha Allah, gaskiya na ji daɗi sosai.
Ba ka da matsala.
Amma kuma I'm sorry saboda yanzu haka ana jira na saboda kin riga kin kira ni ba zan iya tsallakewa ban zo ba. Shi yasa kawai na zo a gaggauce.
To gaskiya saboda ka ce an kira ka ne zan bar ka. In ba haka ba za ka bar ni.
Iye.
Amma tun da aiki to sai na sai wani lokaci.
To ba damuwa, na gode, kar ki damu. To ba damuwa, na gode ko? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.